Maudu'in da ya kamata mai magana a kai shine yaya za mu yi mu ƙarfafa dangantakarmu da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Domin ƙarfafa dangantakarka da Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cikin manya-manyan ginshiƙan wato ainihin takwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala da kanshi ya mana bayanin wato yadda ya kamata mu ta ƙoƙarin ƙarfa wannan dangantakar a wani hadisi na Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis qudsi. Kun san dai hadis qudsi shine inda Rasul sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana faɗa ko yana cewa, wato ba Kur'ani ba ne, hadisi ne, amma maganar Allah Subhanahu wa Ta'ala ce. To a ɗaya daga cikin hadisai ƙudsiya, Rasul sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: "Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum", har zuwa dai ƙarshen hadisin. Wanda fassarar wannan hadisin, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana gaya mana, yana cewa ni a koyaushe ina tare da, ina daidai da tunanin bawana, tunanin da bawana yake yi a kaina, kuma ina tare da shi idan ya tunani. Idan ya tunani a zuciyarsa, ni ma zan tuna shi a cikin zatina. Idan kuma ya tuna ni a cikin wani taro, ni ma zan tuna shi a cikin wani taro mafi alheri da nasu. Idan ya kusanto gare ni da gwargwadon tazara ta tafin hannu, ni zan kusanto gare shi da gwargwadon tsawon hannu. Idan ya kusanto gare ni da tsawon hannu, ni zan kusanto gare shi da gwargwadon tazara mai tsawo. Idan kuma ya zo gare ni yana tafiya, ni zan zo gare shi ina gudu da sauri. Wannan hadisi yana koyar da cewa duk lokacin da bawa ya fara kusantar Allah ko ya ƙara kusantar Allah ta zikiri, ta ibada, ta addu'o'i, ta kyawawan ayyuka, to Allah yana karɓar wannan kusancin, kuma Allah yana ƙarfafa wannan kusancin. Saboda haka bayanin da zan yi yau akan ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu ƙara wannan kusancin, wannan shine mu koyi ladabin tunanin Allah Subhanahu wa Ta'ala a zuciyarmu, a bakinmu, a duk maganar da za mu yi, a dukkan aikin da za mu yi. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya koya mana a Alkur'ani mai girma irin yadda za mu ƙarfafa wannan kusancin. Mu tafi can tsakiyar Alkur'ani zuwa Surat Kahaf. Suratul Kahaf sura ce wadda take da Wasu labarai masu daɗi. Cikin labaran nan da akwai ƙissar Khidir, wanda kamar yadda malamai suka faɗa ba annabi ba ne, amma wani bawan Allah ne mai tsananin tsoron Allah, mai ilimi, wanda Allah subhanahu ta'ala ya tura Annabi Musa alaihi salam domin ya koyi wasu abubuwa na ilimi daga gare shi. Na san da yawa mun san labarin Hidir ya gaya wa Annabi Musa cewa ba za ka iya haƙuri da ni ko da abubuwan da za ka ga tare da ni. Ya ce a'a, kai dai ka jarraba ni, zan yi haƙuri da kai. Saboda haka suka tafi jirgin ruwa. Suna zuwa cikin wannan jirgin ruwan, Hidir ya ƙula wannan jirgin ruwa. Suka ƙara gaba, suka ga wani yaro, Hidir ya kashe shi. Suka ƙara gaba, wasu suna neman wato su gina garu. Hidir ɗin da shi da Annabi Musa ya sa annabi da shi da Annabi Musa suka taya su gina wannan wato garin. Daga baya sai Hidir ya ce, to yanzu bara ne maka bayanin wa'annan abubuwa. To mu lura sosai akan wannan bayanin. Hidir ya ce, amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa'aradtu an u'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Wa amma al-gulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurqihahuma tughyanan wa kufran fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Wa amma jidaru fakana lighulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa'arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra. Wato waɗannan ayoyin suna da ban mamaki, domin sai Hidir yake cewa wannan jirgin saman da ka gani, na yi niyyar lalata shi ne. Wato shi Hidir ɗin ne ya yi niyyar lalata shi, bai ce Allah ya umarce ni na lalata wannan jirgin ruwan ba, domin shi mumini wato baya danganta duk wani abu na nakasu, duk wani abu na sharri, duk wani abu mara kyau ga Allah, sai dai ka danganta gare ka. Saboda haka sai ya ce sai na yi niyya, ba Allah ya sa na yi ba, sai na yi niyyar na lalata shi kaɗan, domin a bayansu akwai wani sarki da yake ƙwace kowane jirgi mai kyau da ƙarfi da zalunci.
Sannan sai ce, amma game da yaron kuwa wanda ya kashe, iyayensu mu'minai ne, sai muka ji, wato shi Hidir ɗin ya ce, sai muka ji tsoron kada ya jefa su cikin tawaya da kafirci. Kun ga anan ma gashi ya kashe mutum, bai ce sai Allah ya umarce ni na kashe wannan mutumin ba, sai ya ce ni ne na ga ya kamata na kashe wannan mutumin. Sai kuma daga ƙarshe ya ce, amma game da katangar kuwa, ta wasu yara biyu marayu ce a cikin gari, kuma a ƙarƙashinta akwai wani taska nasu, kuma mahaifinsu mutum ne salihi. Sai Ubangijinka, kun ga duk wani alheri sai a danganta shi da Allah subhanahu wa ta'ala, duk wani sharri, duk wani abu mara kyau sai ka danganta gare ka. Wannan shine abin da waɗannan ayoyin suke koya mana. Saboda haka sai Ubangijinka ya so su kai ga balaga, sannan su fitar da taskarsu. Wannan kuwa rahama ce daga Ubangijinka. Kuma ban yi wannan daga kaina ba, wannan shine bayanin abinda baka iya yin haƙuri a kan shi ba. Hidir ya gaya wa Annabi Musa. Wannan shekara da shekaru, duk sanda na zo Surat Kahf, waɗannan ayoyin suna bani mamaki, suna bani sha'awa. Ni na yi zaton su ne kaɗai irin waɗannan ayoyin waɗanda suke nuna mana yaya za a yi mu ƙara kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai na ga ashe Alkur'ani mai girma yana nan birjik da irin waɗannan ayoyin. Sai na ga sura ma ta farko, Surar Fatiha, tana da irin wannan wato bayani. Mun san dai Suratul Fatiha, inda a wani hadisi ƙudsi Rasul sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ƙala Allah ta'ala, ƙasamtu salata baini wa baina abdi nisfai. Allah yake ce mana ya raba wato ainihin Suratul Fatiha kashi biyu. Kashi ɗaya ya ce nashi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaya kashin kuma na bawa ne. Kashi na farko duk yabo ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, dukan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimakon ka. Ihdinas siratal mustaqim. To anan ne kuma muka zo rabin wato da na bawa ne, domin an zo kuma cikin addu'o'i Allah yana nuna mana yaya za mu yi masa addu'a. Sai mu ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu ga siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, wato wannan hanyar da ka saka mana ni'ima, ka shiryar da mu zuwa hanya, wato ka shiryar da mu zuwa hanya madaidaiciya, sannan kuma hanyar waɗanda ka yi wa ni'ima. To ku saurari wannan ɓangaren, ba waɗanda aka yi wa fushi ba.
Ba kuma ɓatattu ba. Allah bai koya mana mu ce ba waɗanda ka yi fushi da su ba, ba kuma waɗanda ka ɓatar ba. Sai Allah ya ce, sai Allah yake koya mana, wato ku ce ba waɗanda aka yi wa fushi ba. Wato Allah yana nuna mana cewa ba a danganta wato wani shari ko wani abu mara kyau ga Allah subhanahu ta'ala. Da akwai irin waɗannan wuraren da yawa, babu lokacin wato da zan ambace su duka, amma suna nan burjik a wasu ayoyin inda Annabi Ibrahim alaihissalam wassalam yake cewa allazi halakani fa huwa yahdini wallazi huwa yu'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfi. Cewa wanda ya halicce ni kuma yake shiryar da ni, kuma wanda yake bani abinci, kuma wanda yake shayar da ni. Amma bai ce wanda kuma yake sa ni rashin lafiya ba, sai ce wa idza maristu, in kuma ne rashin lafiya, wato kamar wannan rashin lafiyan ba daga Allah subhanahu wataala yake ba, idan ne rashin lafiya fa huwa yashfi, shine yake warkar da ni, wallazi yumituni thumma yuhyin, zuwa ƙarshen waɗannan ayoyin. Annabi Ayyub alaihi salam yake cewa innani masaniyar burru wa anta arhamur rahimin. Bai ce Allah ka saukar min wato wannan cuta mai tsanani ba, sai ya ce lalle cuta ta same ni kuma kai ne mafi jin kai, wato kai ne mai warkarwa, kaman ba kai ne ka ɗora min wannan cutar ba. Ku har ma aljanu ba sa danganta sharri ga Allah subhanahu wa ta'ala. A suratul Jin Allah yana nuna mana, sai aljanu suka ce wa inna la nadri a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Cewa kuma ba mu sani ba, in ji aljanu kenan, ba mu sani ba ko an nufi sharri ga waɗanda suke a duniya ne, ko kuma ubangijinsu ya nufa musu shirya. Saboda haka sharri, kowane irin sharri, kowane irin abu mara kyau, kowane irin abu wanda bai dace ba, ba za ka danganta shi, ba za ki danganta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan ne koyarwar musulunci, wannan ne wato Allah subhanahu wa ta'ala ya koya mana a Alƙur'ani. Kuma musamman yanzu da ake salatu tarawih, ake karatu da yawa, kusan babu ranar da wato za a jawo ayoyi ba ku ga irin waɗannan ayoyin waɗanda suke nuna sharri ba a danganta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To me ƙa'idar gaba ɗaya a sha'anin sharri? Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, na ji a suratul Nisa'i, ma asabaka min hasanati fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin Famin nafsi, cewa duk wani alheri da ya same ka, to fa daga Allah yake, kuma duk wani sharri da ya same ka, to fa daga kanka ne. Da akwai ayoyi da yawa waɗanda suke irin wannan bayani. A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas, cewa barna, wato duk wata barna in mun ganta, to mu san cewa ta bayyana ne a ƙasa da teku saboda abinda hannuwan mutane suke aikatawa. A wata ayar, ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, cewa kuma duk wata musiba da ta same ku, to fa saboda abinda hannuwanku suka aikata ne. Saboda haka wannan shine koyarwar musulunci dangane da sharri ko abubuwa marasa kyau. A duk wani abu mara kyau ba za ka danganta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, domin kamar yadda Allah yake gaya mana, duk wani sharri, duk wata musiba, duk wata fitina tana zuwa ne sakamakon abinda ɗan adam, abinda mu muka aikata. To amma fa mu sani cewa wato kuma fa Allah shine mai kowa mai komi. Allah shi ya ƙaddara kome, da abu mai kyan da ma mara kyan. Amma ba tarbiyar musulmi ba ne wato ya danganta wani sharri ko abu mara kyau izuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, duk da cewa ya san wato a yaƙininsa cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi yake kawo kome, shi ne mai kowa, shi ne mai kome. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan Allah ya same ka da wata wahala, in ya ɗora maka wata wahala, babu mai kawar da ita sai shi. Kuma idan ya ɗora maka alheri, to fa shi ne dama mai iko akan kome da kome. Sannan a wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. In Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe ka da alheri, babu mai iya hana falalarsa. Ma yaftahil lahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha qul lan tusibana illa ma kataballahu lana. Wato cewa babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. To duk waɗannan ayoyi suna koya mana yaya za mu wato alaƙa da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala a zuciyarmu, a magananmu, a dukkan ayyukanmu. Kada mu danganta duk wani abu mara kyau ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko da kuwa mun san cewa Allah shine mai kowa, shine mai kome, shine mai wato sanin kome da kome, shine mai wato jarabta Bayinsa ta hanyoyi daban-daban, wani lokaci ta hanyar wato kunci ko wahalhalun rayuwa, wani lokaci kuma ta wato hanyar buɗaɗa masa alhairai ba iyaka. To amma duk da wannan sanin, idan muka zo muna tunanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, idan muna magana, ba za mu danganta duk wani abu mara kyau ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Sai fa in muka duba Alkur'ani, za mu ga wurare da dama inda kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gaya mana irin azabar da ya tanadarwa wato kafirai, da ya tanadarwa waɗanda ƙememe wato suka bijire mishi. Ayoyin suna da yawa kuma suna da tsoratarwa. Da akwai ayoyi na labarai na annabawa da mutanensu na baya, da akwai kuma ayoyi da suke nuna mana wato me zai faru ranar tashin alkiyama ko kuma bayan tashin alkiyama. Su ma ayoyin suna da yawa. Saboda haka, ko da yake mun jaddada cewa mai imani dole ne ya kiyaye ladabi na kar ya danganta wani sharri kai tsaye ga Allah, amma Alkur'ani mai girma ya nuna a fili cewa Allah Subhanahu Ta'ala yana hukunta kafirai saboda mugayen ayyukansu. Wannan kuwa koyaushe adalci ne, kuma sakamakon aikata laifi, wato sakamakon kafirci ne, sakamakon irin munanan ayyuka ne da kafirai suka aikata. Alkur'ani ya ba mu misalai da dama, wasu daga cikin labaran tarihi na al'ummomi da annabawa na baya, wasu kuma na nuni da azabar da za ta zo ga kafirai a lahira. Misalan suna da yawa, kamar mutanen Fir'auna, fa'agrakna alladhina kafaru fil yammi, don haka mun nutse waɗanda suka kafirta a cikin teku. Fa'arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin. Don haka Allah Subhanahu Ta'ala ya ce mun aika musu da iska mai ƙarfi tsawon kwanaki da dama domin su ɗanɗana azabar da muka tanadar musu. Dangane da mutanen Annabi Lut, Allah Subhanahu Ta'ala ya ce faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. Wato cewa don haka Ubangijinka, ko don haka sai muka kifar da wato a sama, muka dawo da ita ƙasa, kuma muka sauko da wato duwatsu daga sama, aka yi ruwan duwatsu domin a azabta mutanen Annabi Lut. Kuma dai kun san mutanen Annabi Lut, wato cikin mutane babu wasu kila waɗanda suka fi bijirewa ko kuma suka yi fasikanci irin na Annabi Lut. Saboda haka ga misalai nan da yawa. Kada wato mu ce ai tunda ba a danganta wato ainihin Sharri ko abubuwa marasa kyau ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, to ba za a danganta irin wannan azaba mai raɗaɗi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa wato mutanen annabawa na baya, ko kuma waɗanda ya yi alkawari, wato irin azabar da ya yi alkawari zai yi wa wato kafirai nan gaba. Su ma ayoyin suna da yawa, kaman a surat, ina ji Almudaththir ne, sa'uslihi saƙar wa ma adraka ma saƙar la tubqi wa la tadhar lawahatun lil bashar. Cewa lalle Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gaya mana, zan tura shi cikin saƙar. Me zai sa ka san menene saƙar? Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi bayanin saƙar a ce ba ta bar kome, kuma wato ba ta barin kome ya rage. Ta wato duk fatar mutum, ita saƙar, wutar saƙar za ta yaye dukkan fatar wanda ya shige ta, ta rufe ta da ƙura da ƙuna, wato baƙiƙirin. Ayoyin suna da ban tsoro. Suna da yawa kuma. Duk domin mu san cewa, wato kun san shi daman takwa kashi biyu ne, da ɓangaren wato jin tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala da jin tsoron azabar Allah Subhanahu wa Ta'ala, da wato ƙoƙarin lalle kaga ka kare kanka daga wannan azabar, kaga duk aikin da za ka yi, ka yi domin ka kuɓuta daga wannan azabar. Sannan kuma da ɗaya ɓangaren na wato fatan rahamar Ubangiji da samun kyakkyawan zato cewa insha Allahu duk da kurakurai na, duk da abubuwan da na yi a baya, in Allah ya so, Allah zai yafe min. Shi sa Rasul sallallahu alaihi wasallam shi kansa yake cewa yana istighfar fiye da sau 70 a kowace rana. To ina ga mu kuma? Rasul shi ma'asumi wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe masa komai da komai, amma duk da haka kullum yana cikin aikin alheri, kullum yana istighfar, kullum yana tsoron ya fada cikin abin da zai kawo fushin Allah Subhanahu wa Ta'ala. To saboda haka wato waɗannan ayoyin duk da wannan ladabin na ba a danganta wato sharri da Allah Subhanahu wa Ta'ala, amma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana su ayoyin a wurare daban-daban domin mu firgita, domin mu yi azama, domin mu san cewa wannan fa duniyar gaba ɗaya wato jarabawa ce, jarabawa ce da ya ɗora a kanmu mu da yawa, wato waɗanda muke koyarwa. Ga na ga VC ta shigo, wato ba abin da ɗalibi yake jin tsoro irin jarabawa. Amma abin mamaki, Wato mutane sun fi jin tsoron ma jarabawar duniya, jarabawar exams, wanda menene ma ka faɗi ma gaba ɗaya. Sun fi jin tsoron jarabawar exams akan jarabawar da Allah Subhanahu Ta'ala wato ya shimfiɗa mana daga farkon rayuwarmu har ƙarshenta, cikin jarabawa muke. Shi yasa wato wannan lokaci na Ramadan wata garaɓasa ce, kamar yadda Rasul sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, ko kuma in ce kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a hadith qudsi. Yau rana ce ta hadith qudsi. Na ba da biyu a baya, sannan ga hadith qudsi na uku, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gaya mana cewa dukkan ayyuka na 'yan adam dukkaninsu duk nasu ne, illa sau, sai fa azumi. Azumi, in ji Allah, nawa ne, ni ne nake wato ba da sakamakon azumi. Saboda haka kun ga mun zo wato ainihin wannan wata mai albarka, wannan watan na garaɓasa, wannan watan wanda wato in dai muka yi azumin da niyya mai kyau kuma muka kyautata wato dukkan ayyukanmu, da azumin kanshi, da ƙiyami na sallah, da zikiri, da karatun Alkur'ani, da barin dukkan abubuwan da Allah Subhanahu Ta'ala ya hane mu daga gare su, to irin sakamakon da Allah Subhanahu Ta'ala zai bamu, wato ba za mu iya ma kirgawa ba, ko ba za ma mu iya tunaninsa ba. Ga Allah Subhanahu Ta'ala yana gaya mana cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, karatun da Khadija ta yi da farkon wannan zaman, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr. Wato wannan daren na Lailatul Qadr, domin irin albarkar da Allah Subhanahu Ta'ala ya sa a ciki, to ya fi khairun min alfi shahr, ya fi wata 1000. Ban san yawan wato waɗanda suka iya lissafi a nan ɗakin ba, amma ƙila da akwai 'yan matasa matasanmu, waye zai iya gaya mana shekara nawa ne a wata 1000?
An ce 82.
Ni ba ma san sanda malamin ta shigo ba. Kun ga ɗan aiki za ka yi ƙwaya ɗaya, ko zikiri, ko ɗan nafila, ko karanta 'yan ayoyi na Alkur'ani, ko wani aikin na alheri, amma ladan da za ka samu lada ne kamar da malamai suke mana bayani, kamar a ce ka yi ta yin wannan aikin ne wato tsawon shekara 83. Saboda haka 'yan uwa, waɗannan kwanakin namu ko da darurrukan da suka rage mana, wato lokaci ne da ya kamata wato mu ɗauka da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Gashi nan dai ba mu san wane daren ba ne, daren 21 ne ko na uku ko na biyar ko na bakwai ko na tara. Amma kamar yadda malamanmu suke wato koyar da mu, me zai hana ka raya dukkan waɗannan darurrukan? Dukkaninsu ba su wuce dare 9 ko dare 10 ba. Shi ya sa ma Rasul sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa a wannan lokacin barin ma duk abin da suke yi, sai su bar duk abin da suke yi su tafi masallaci itikaf, domin wato garaɓasa ce wadda bai kamata mutum wato ta wuce shi ba. To in ma dai baka samu ko baki samu zuwa itikafin ba, lalle daga lokacin da rana za ta faɗi har zuwa matla'il fajr, lokacin da alfijir za ta keto, to lalle kowanne daga cikinmu ya jera ayyuka daban-daban na yadda zai raya wato ainihin ko yadda za ta raya wato ainihin wannan daren. Daga ƙarshe ina so mai ɗan bayani kaɗan akan darussan da ya kamata a ce mun samu daga wannan muhadara ɗin. Na ɗaya dai, mu duba wato alaƙarmu da Allah subhanahu wa ta'ala, mu ƙoƙari mu ƙarfafa wannan alaƙar tamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wata hanya da za ta ƙarfafa mana alaƙarmu da Allah subhanahu wa ta'ala, to mu bi ta, mu ga yadda wato za mu samu wannan ƙarin ƙarfin alaƙa da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Ni a wannan muhadara ɗin na kawo ɓangare guda ɗaya ne kurin na cewa cikin ladabin mumini baya danganta kowane irin sharri ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kowane alheri ya kamata mu danganta shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya koya mana a Alkur'ani tun daga surat Fatiha da muka gani zuwa ayoyi ga sunan ko'ina a Alkur'ani, inda ba inda za mu ga wato an danganta wani sharri ko wani abu mara kyau ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kada mu ɗau ayoyin da wato suke maganar azabar da Allah subhanahu wa ta'ala wa kafirai, ko kuma azabar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadarwa kafirai, kada mu ɗau wa'annan ayoyin wato a matsayin danganta sharri ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'annan ayoyin suna nuna mana cewa wannan fa duniyar gaba ɗaya daman jarabawa ce, kuma ga irin azabar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadarwa waɗanda wato suka bijire masa.
Duk kiran da annabawa suka yi musu, suka juya baya, suka aikata munanan abubuwa, to ga irin azabar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar musu ko ya musu a baya. Kuma ga ragowar azabar da ya tanadar musu da sauran kafirai, wato a lahira. To sai kuma na zo ne magana akan Lailatul Qadr. Yau muna azumi na 18, kuma Allah cikin ikonsa, wato azumin bana sai zo da sauƙi. Da an fara zafi, amma azumin yana shigowa sai sanyi ya dawo. Kuma kada ku yi zaton wannan sanyin a ko'ina ne. Ni a cikin waɗannan 'yan kwanakin na je Ibadan, na je Benin, na je Abuja, na je Kaduna. To Kaduna ne kaɗai na ji ana sanyi kamar nan Kano, amma da Ibadan da Benin da Abuja duk sanyi, duk zafi ake, zafi mai yawa kuma. To sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, azumin gaba ɗayansa ya zo mana da sauƙi. To ga shi kuma mun kusan zuwa wato wa'annan darurrukan na ƙarshe na watan Ramadan, wanda a dukkan darurruka na shekara gaba ɗaya babu waɗanda suka fi su. A kwanakin Zulhajj 10 na farko su ne kwanakin da duk suka fi muhimmanci, duk suka fi albarka. Amma darurruka kuma, darurrukan ƙarshen Ramadan su ne duk suka fi albarka a dukkan shekara. Saboda haka ga opportunity nan, ga fursa, ga dama nan, har yanzu bata wuce ba. Sai mu ɗan tanadi tsakanin yau da gobe. Kun san ana ƙare azumi na 19, to an zo dare kuma na 20. To daga wannan dare na 20 ɗin sai kuma mu shiga himma gaba ɗaya mu raya sauran darurruka insha Allah, domin mu samu tarin albarka da ke cikin waɗannan darurruka. Wato kwanakin baya can na ji wani hadisi ina ta mamaki cewa ni ban taɓa jinsa ba. Aka yi a wato a huɗu ba cewa wani bawan Allah, idan na yi kuskure a hadisin da Allah sai a gyara ma, wani bawan Allah ya yi mafarki cewa ga wasu mutane guda biyu, ɗaya ga shi nan dai sawa-sawa haka dai, wato ba wani mai himma ba ne sosai wurin ibada. Sannan ga wani nan mai himma sosai, kullum cikin ibada. Shi wanda yake da himma ɗin sosai sai ya rasu. Bayan kamar shekara guda, ɗayan kuma wanda ba mai himma ba ne sosai, ga shi nan ne dai, sai ya zo ya rasu shi kuma. Shi wannan da ya yi mafarki sai ya ga wannan mara himma sosai ya riga shi mai himmar shiga aljanna. Sai ya zo ya gaya wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sai Rasul yake gaya masa cewa baka ga cewa wannan Ya samu watan Ramadan ba, wato bayan rasuwar shi na farkon. Saboda haka, wato kada mu ɗau wannan watan Ramadan ɗin da sassauci. Irin tarin albarkar da ke cikin watan Ramadan ba za a iya wato lissaftawa ba, ba za a iya aunawa ba, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala da kanshi ya ce shi kaɗai ne wato ya san irin ladan da zai ba wa bayinsa wato idan suka samu watan Ramadan. To, darasi na ƙarshe, musamman wato masu himma wurin karatun Alkur'ani, ku yi ƙoƙari ku ba da himma sosai wurin gane fassarar ayoyin da kuke karantawa, domin da akwai asrar ba iyaka a cikin Alkur'ani. Nan na taɓo muku kaɗan ne inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana ladabin wato ainihin ƙarfafa alaƙa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da yawa daga cikin mu ƙila kullum suna karanta Suratul Fatiha, amma kaɗan ne suka san cewa Allah yana nuna mana cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka datar da mu, ka shiryar da mu zuwa siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, wannan siraɗin na waɗanda ka bawa ni'ima, gairil maghdubi alaihim wala dhalin. Tun a wannan wato surar ta farko, kullum muna karanta ta, kullum Allah yana koya mana cewa ga yadda na koya muku, wato ku ce gairil maghdubi, domin ba a danganta duk wani abu mara kyau gare ni. Wato Allah Subhanahu wa ta'ala yana koya. Amma mutum bai san Larabci ba, ba zai gane wato ainihin wannan fasarar ba. To haka kuma ayoyin ga su nan ba iyaka. Kusan kowane shafi na Alkur'ani in mutum ya duba sai ya ga irin wannan, sai ga ashe aiko ga wani nan wani abu mara kyau, dubi yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya koya mana. To shi sa nake kira ga musamman matasanmu, alhamdulillah ga mu nan muna ta samun ƙarin mahaddata, to su ba da himma sosai wurin kuma gane wato fasarar ayoyin da suke karanta da kuma ma tafsirin ayoyin. Daga ƙarshe, ina godiya ƙwarai da gaske da aka saurare ni. Waɗanda suke jiran lecture akan artificial intelligence, to sai dai su dakata sai wani lokaci. Wannan lokacin ba na artificial intelligence ba ne, na mutum ya amfani da ƙwaƙwalwarsa ne ya ribanta daga wato waɗannan kwanaki da kuma ainihin darurrukan da suke ƙara gabatowa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya karɓi ibadunmu, Allah ya ‘yantar da mu cikin bayin da yake ‘yantarwa daga wutar jahannama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna godiya ga Profesa Bashir Shehu Galadanci, Allah ya saka da alkhairi. Akwai malamanmu, Malama Maryam, ta halarci wannan wuri. Akwai malaminmu Malam Ali, shi ma ya halarci wannan wuri. Kowanne za mu ba shi dama a taƙaice domin ya ɗan yi ta'aliki akan abin da Profesa ya yi, insha Allah. Za mu fara da Malam Ali, insha Allah. Malam Ali, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, wannan tunasarwa mai ratsa zuciya, mai shiga jiki, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da ita. Hakika duk ayoyi da hadisai sun wadatar wajen isar da saƙo, sai dai ɗan abin da zan ƙara tunasarwa a matsayina na ƙaramin ɗalibi shine akan ita rayuwa gaba ɗayanta da Allah ya tsara ta. Allah ya tsara rayuwa ne akan ta zama jarrabawa a kowane lokaci na rayuwarmu, kamar yadda Allah ya faɗa mana cikin Suratul Mulk, sura ta 67, aya ta 2. Allah ya ce: "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya gwada mu, ya jarraba mu waye zai aiki na gari a cikinmu. Kenan tunda ana mutuwa, mun ga yau ba mu da wasu daga cikin zuriyarmu, daga cikin 'yan uwanmu, wata ran ma mu ne babu mu. To tunda za ta so kanmu wannan jarrabawar, sai mu ƙoƙari mu abin da ya dace mu samu sakamako mai kyau. Kuma ita rayuwa jarrabawa, kowa da irin wacce Allah yake masa. Wani rashin lafiya, wani rashin wadata, wani rashin abubuwa da yawa, kowa da irin jarrabawarsa. To da irin jarrabawar da Allah ya maka, lallai Allah ya karrama ka tun da har ya yi ka a mutum kuma ya ka musulmi. Ba ni'imar da tafi ka zama kai ne kana cikin musulmi. In kana cikin musulmi, Allah ya riga ya baka wata dama da za ka iya yin aikin da za ka samu tsira ranar alkiyama. Allah ya karrama ɗan adam kuma yadda ya zo cikin Suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 70. Allah ya ce: "Wa laqad karramna bani adama." Ba iya musulmi kaɗai aka karrama ba, duk ɗan adam an karrama shi, amma wani karamcin a duniya ne kaɗai. In mutum yana wato musulmi kenan, yana da damar da zai ci ribar duniya da lahira, domin Allah ya wa kowa rahama a duniya, amma rahama ta gaskiya wanda Rahim shine mai yin rahama a lahira kenan, Arrahman kuma mai yin rahama a duniya ga kowa, da wanda yake sabo da wanda yake bin Allah yana da rahama. Sai ka gama wani lokacin masu saban sun fi samun wannan dacewar, tunda a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana faɗa mana ita duniya kurkukun mumini ce, aljannar kafiri ce. Kurkuku baya nufin sai kana tsare, sai kana kaza. A'a, kai kafin ma kafirin samun nutsuwa saboda ambatan Allah da kake yi, samun kanka akan shari'a. To kuma ba zama za a yi ba dan an samu kai a cikin wato musulunci, sai a ci gaba da neman Allah ya dorar da kai. Addu'o'i sun gabata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana: "Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbuna ala dinik." Allah, ka dorar da wato ka juyar da zuciyarmu ta zama tana kan biyayyarka, tana kan addininka. Allah dai yana jarraba mu a kowane lokaci da abubuwa daban-daban, musamman a wannan zamanin, ga abubuwa na tsoro da Allah ya wato sa wasu mutane suke sa mana, kamar yadda magana ta gabata ko kuma ayoyi. Allah ba a faɗin cewar ya yi shari ko ya takura ko ya tsananta ko ya yi kaza. Allah rahama ce a cikin kowane abu da yake wato sa mana. Wani abun sai ka shiga cikinsa sannan zaka gane Allah ya koyar da kai wani darasi, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 155. Allah ya ce: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat wa bashshir sabirin." A kowane ma abu kenan Allah zai iya jarraban mu daga wato kowane abu, min al-khawfi, daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat, rashin abin tasrifi, rashin kuɗi, da wasu abubuwa na rashin 'ya'yan itace da hatsi da wasu abubuwa dai da yawa. Komai da muka gani, Allah ya san cewar Ya jarrabe mu ne idan mun yi haƙuri. A ƙarshen aya sai ya ce wa bashir sabirin. Wannan haƙurin shine wato abin da Allah yake mana bishara da shi, kuma in mun yi shi ne mun bauta wa Allah yadda ya kamata, mun kyautata wa Allah zato, sai Allah ya ba mu sakamako mai kyau. Da ƙarshe suratul asri, sura ta 103 aya ta 1 zuwa ta 3, Allah yake cewa wal asri innal insana lafi khusr. Wato Allah yana rantsuwa da lokaci, Allah yana rantsuwa da duk abin da yake so ya rantsuwa da shi, amma mu ba za mu yi rantsuwa ba sai da Allah shi kaɗai. To Allah in yi rantsuwa abin babba ne mai girma. Allah sai ce kowa yana cikin hasara, sai Allah kuma ya ba mu hanyar da za mu fita daga wannan hasararru, daga cikin mutanen da su ba sa cikin hasara. Sai Allah ya ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki na gari, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Kaga da ana alakanta abin da wato abubuwa wanda suke za su kusantar da mutum da Allah, za su ƙara nisanta shi daga wasu abubuwa na san zuciya da sabo da abubuwan da za su sa mutum a halaka. Da ƙarshe a satin da zai zo insha Allah, kamar yadda aka yi maganar Ƙur'ani fahimtarsa, insha Allah maganar abin da za a yi tunasarwa a kai shine ta ɓangare na akwai Dakta Maryam za ta yi magana ita ma akan Ƙur'ani. To amma ni a ɓangare na zan yi magana ne akan yadda za mu dinga karɓan saƙon Ƙur'ani insha Allah. Ɗan abin da na sani dai, abin da na samo zan zo in sharing da shi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya kamar yadda aka saba dai kullum a makare ake zuwa. Ban san yawancin abin da aka faɗa a farkon lecture ba, amma alhamdulillah kawo da yake professor ne da ya gama ya yi mana review na abin da ya yi magana a kai.
Akwai lokaci
Ya yi magana a kan abubuwa kamar guda uku kenan, wanda kuma malam ma ya yi mana tarihi da yawa daga ciki cewa kar mu ringa danganta abubuwa marasa kyau zuwa ga Allah, duk da cewa kaddara ta Allah ce gaba ɗaya. Sannan mu yi ribaci wannan lokaci na azumin Ramadan, kar mu yi wasa da shi, musamman wa'annan darare da muke fuskanta masu albarka wanda suka fi kowanne alheri, kuma sannan mu wannan daɗa dagewa, kuma ya nuna mana irin dai sa'a ce ma samun irin wannan dare, wanda dare ɗaya yana iya sa mutum ya samu fifiko mai yawa. Tunda yanzu da ya faɗa mun ce shekara 84 ne, amma dukkaninmu ko da mun yi shekara 84, ai ba za mu kuma yin abin da ya fi wanda muka yi a baya ba. Ko akwai wanda a cikin mu in yi shekara 84 yake sa rai zai iya kuma yin fiye da haka? To ka gani? Amma kuma duk shekara muna samun 84 har sau nawa kenan? Yanzu wanda Allah ba shekara 84 a duniya, kowace shekara ya samu Lailatul Qadr 84, 84 sau 84. Ai da yawa ko? Wurin shekara fiye da 700 ma, ko ba haka ba ne ba? To Allah Ubangiji ya sa mu gane mu kuma dace. Sannan kuma game da abin da ya shafi musamman danganta abu mara kyau zuwa ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya fito ya gaya mana a gurare da yawa a Qur'ani cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Duk abin da ya same ku na masifa, to ba haka kawai ba ne ba zai same ku, sai dalilin abin da hannunku ya janyo wannan masifa ta same ku. Lallai ya kamata mu yi hankali, mu yi nazari ƙwarai da gaske akan wannan aya. Babu wani abu, Ubangiji tabbas shine mai yin kaddara, shi yake kaddara yadda abubuwa suke faruwa da mu, amma kuma Allah ya halicce mu a matsayin mu na 'yan adam, ya fifita mu akan kowace halitta, ya kuma nuna cewa ya ba mu hankali da ƙwaƙwalwa da tunani da ido da kunne, ko ba haka ba ne ba, wanda za mu yi amfani da su mu nemi ilimi, mu fahimci yadda ilimin yake, ya zamanto ingantacce ne, kuma mu tsaya mu yi aiki da shi, aiki na gaskiya, saboda me? Saboda mu tsira duniya da lahira. Misali ne yanzu, ko kanka ne kaga yana ciwo, kanka idan yana ciwo, to Me yasa kai na ke ciwo? Kun fahimta, ciwon kai ba masifa ba ce? Masifa ce ko? Amma Ubangiji ya yarda saboda kana ciwon kai ka ce shikenan, Allah ne ya kaddara mun ina ciwon kai, sai ka zauna ko gane ba, ko kuma ba zan je in nemi magani ba, ko kuma menene ke janyowa ciwon kan da yake faruwa in kare shi. To kun ga idan da za ka zauna kai wannan tunanin da lissafi da kyau, ina tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda, wallahi sai kai shekaru ba kai ciwon kai. Saboda duk masu ilimi sun yi bincike me abubuwan da suke haifar da ciwon kai, ko ba haka ba ne? Ka je ka yi karatu a kansu, ka nema, ka yi amfani da abin da aka ce. Idan kuma in case ciwon kan ya faru, shi ma akwai masu ilimin da za su gaya maka ga yadda za ka yi. Wani ciwon kan Panadol ne ke warkar da shi, wani gishiri ne, wani dogon numfashi, wani bacci ake so ka yi, wani kan gama ake so kurum ka wanke, wani ruwa ake so ka sha, ko ba haka ba ne ba? Idan ma baka sani ba, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma wanda sani in dai kuka san ba ku sani ba, za a samu wa'inda suka sani. To idan da za mu riƙa amfani da wannan, ina ba ku tabbas cewa babu wata masifa wallahi da za ta same mu, babu ita. Saboda Ubangiji yana son mu, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai halicce mu domin ya jefa mu a cikin masifa ba. Abin da ya faɗa kenan, in dai kuka ga masifa ta same ku, to da hannunku a ciki. To mu yi ƙoƙari mu kiyaye hannayenmu daga faɗawa cikin wa'innan masifu, saboda mu samu sassauci, tare da yin addu'a da neman taimakon Allah da neman tsarinsa da roƙon Allah. Ubangiji ya ce fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah sai sanar da ku. Idan muka kasance cikin tsoron Allah, Allah zai sanar da mu mafita a cikin hanyoyi da yawa. Kuma Allah ya gaya mana wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa'inda duk suka dage a cikin lamarin mu, za mu shiryar da su tafarkan mu. Kuma Allah yana tare da masu kyautatawa. To mu kasance masu dagewa da tsoron Allah da jajircewa a cikin lamarin Allah, sannan kuma da me neman Allah ya shiryar da mu zuwa ga wa'innan tafarkan, saboda mu rayu a cikin aminci da amana da salama. Babu abin da ya fi su jin daɗi. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu gane.
Alhamdulillah, Malama Maryam, Allah ya saka da alkhairi. Professor ya yi tunani ya ce idan da akwai masu tambayoyi, lokaci ne na amsa tambayoyi kafin a rufe insha Allah. Kafin ya kumbata yi umarni cewa kafin a harhaɗa tambayoyi, na'ibin limamin masallacin Galadanci, Malam Nura Datti, zai ɗan ce wani abu insha Allah.
Ta me za ka ce magana?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To, ina mana fatan alkhairi da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mana a mizanin kyawawan ayyukanmu. Gaskiya ba san za a ce ma da ce komai ba, kuma na shigo na ji bayani, alhamdulillah dai bayanai masu gamsarwa, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Ina ji ba a fuskanci me ba a gane hikimar suratul Fatihatul Kitabi da Profesa ya fara magana da zuba sosai. Ya ce ba a danganta wani abu na sharri ko kuma wani abu mara kyau ga Allah subhanahu wa ta'ala. Profesa ya janyo aya, alhamdulillahi rabbil alamin, sura mai girma mai falala, wacce ita ce a'zamu suratu fil Qur'an, mafi girman sura a cikin Alqur'ani, wanda idan kana karanta suratul Fatihatul Kitabi kamar wani mukhataba kuke kai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar zance kuke yi tsakaninka da Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Idan bawa ya tashi yana sallah ya karanto suratul Fatihatul Kitabi, idan bawa ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ne ya faɗa, ya ce idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya amsa masa ya ce hamadani abdi, bawa na ya gode mu.
Kaga watakila da yawa ba mu san da wannan ba. Kawai in mun zo muna karatun Fatiha, kawai karanta muke, wani ma irin mai zirrin na ɗan shaf shaf, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kana karanta ta baka halatto ma'anar da kake faɗa. Abinda profesa yake jan hankalin mu akan sa ke, ka sani cewa wato magana kake tsakaninka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Malam, ko mahaifiyarka kake magana da ita, ya kamata a ce ka nutsu, ka tattara hankalinka, ka tattara dukkanin nutsuwarka, kana magana da ita ne dalla-dalla, ballantana Ubangijin da ya halicce ka. Kuma idan ka faɗa, kada ka jero ayoyin a jere, sai kana ba da damar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai amsa maka. Kakka jera ayar alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ka karanta ayoyin ɗaya bayan ɗaya, kana halatto cewa yanzu fa Ubangiji ne kuma yake min magana. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ɗan dakata, ka ji a ranka Allah ya ce min hamadani abdi, da kai Allah yake, ya ce ka gode min. La ilaha illallah. Bawa ya ce arrahmanir rahim, Allah sai ya ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Maliki yawmiddin, Allah na bawa na ya kambama ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bawa ya ce ya Ubangiji, gare ka nake bauta kuma kai kaɗai nake neman taimako. A lokacin Ubangiji subhanahu wata'ala zai ce to wannan kuma tsakanina da bawa na ne, ba wanda zai shigo tsakanina da shi. Ihdina siratal mustaqim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce to ya tabbata ga bawa na abin da ya tambaye ni. Da ka tambayi Ubangiji subhanahu wata'ala ka shiryar da ni tafarki madaidaici, to yanzu Allah yana ce maka to tabbas shiryar nan da kake nema ta tabbata a gare ka. Siratal ladina an'amta alaihim, to ga wajen da nake so da dan fidda wani abu. Siratal ladina an'amta, tafarkin wa'anda kai wa ni'ima, wanda kai Ubangiji kai musu ni'ima. Kaga aikin alkhairi ne ni'ima, an danganta ta ga Allah, an'amta, kai musu ni'ima. Amma wayanda kai fushi da su ba, ghairil maghdubi, sai Allah bai ce ghairil ladina ghadabta alaihim ba. Allah bai ce ba siratu ba tafarkin wayanda kai fushi a kansu ba, sai Allah ya ce ba tafarkin waɗanda aka yi, ba Allah ya yi ba. Ban sani ba ko an gane hikimar. A ni'ima sai Allah ya ce wayanda kai wa ni'ima, wanda Allah kai musu ni'ima. Abin da ya shafi fushi kuma fa sai Allah ya ce waɗanda aka yi wa fushi. Kaga Allah ma da kansa bai danganta fushi ga kansa ba. An gane wannan? To abinda Malama Maryam ta faɗa, idan wata musiba ta zaɓe ka, kakka ce Allah ne ya ɗora mu wannan cuta, ni Allah ya kiyaye mu, ni wallahi na gaji, Allah ya jarrabe ni da talauci. Kakka yi wa Allah haka. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Haka Allah ya ce duk wani abu da ya shafe ka na alkhairi to daga Allah yake, wanda kuma abu na sharri ya shafe ka to kai ka janyo wa kanka, kar ka danganta shi zuwa ga Allah. Hatta addu'ar da bawa ya kamata a lokacin da ya yi amarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, ya ce idan mutum ya tare da amaryarsa sai ɗora hannu akan goshinta sai ya ce Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khaira ma jabaltaha alaihi. Allah, ina roƙonka dukkanin alkhairin da yake tattare da matan nan da kuma alkhairin da ka sanya a kanta. Sai kuma wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alaihi. Ina neman tsarinka daga sharrinta da kuma sharrin abin da aka sanya a kanta. Kakka ce Allah ya sanya sharri a kanta. Allah ba abin da yake na sharri a dangane da Allah. So ya kamata mu rinka kula da irin wayannan ladabi ga Allah subhanahu wataala.
Duk lokacin da za mu mu'amala da Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi ta cikin ladabi, saboda babu wanda ya cancanta a lallaba a duniya da lahira fiye da Allah. Babu wanda ya cancanci a kaffa kaffa da shi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya halicce mu, shi yake azurta mu, shi yake da ikon kashe mu, shi zai mana hisabi, shi yake da aljanna, shi yake da wuta. Wutan nan da gaske ne, jahannama tana nan, Allah ya tanade ta, kuma ya yi alkawari la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Allah ya yi alkawari sai ya cika wutar jahannama, sai ya cika wutar jahannama da mutane da aljanu. Haka Allah ya faɗa. Jahannaman nan ba kira-kirai ne ko kuma kirkire ko kuma gawayi ko kananzir shine makamashinta ba. Me Allah ya ce? Wa quduha nasu wal hijara. In kana so ka iza wutar jahannama, to sai a zuba mata mutane, sai a zuba mata duwatsu. La ilaha illallah. Abinda za ka zuba duwatsu ya ƙara haɓaɓɓaka, ka san ba ƙaramin abu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da Allah ya ce waji a yawma idin bi jahannam, ya ce a ranar alkiyama za a zo da wutar jahannama. Daga ina za a zo da ita? Allahu a'lam. Za a zo da wutar jahannama, ya ce tana da linzami 70,000. A duk linzami ɗaya mala'ika 70,000 ne. Kaga adadin mala'ikun da suke riƙe da wutar jahannama 70,000 sau 70,000. Amma in ta fusga, in ta yunkura, sai ta watsar da su, duk girman ƙarfin mala'iku. To su ne makoman wanda ya saba Allah. To Ubangiji shi yake da wannan. To don girman Allah, wanda yake da wannan, wa ya kamata a lallaba, a yi taka tsantsan wajen mu'amala da shi fiye da wannan? A duk da haka kuma sai ya gaya maka wata aya har sau biyu ya maimaita, ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Allah yana tsoratar da ku kansa. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, ina tsoratar da ku kaina. La ilaha illallah. Allah ne yake ce mana ku yi hankali da ni, ku ba hankali, ku yi taka tsantsan. Ya san abin da ya mallaka, ya san abin da ya mallaka na azaba, ya san abin da ya mallaka na ƙahariya da ƙarfi da izza da waya, ya karya ƙashin gadon bayan kowa. Ya san abin da ya mallaka da dole ba za mu iya rayuwa sai da shi ba. A nan yake gaya mana ku yi a hankali. Wanda yake da hankali ya saba Allah? Wanda ya san wannan ya yi wani abu da bai dace ba wanda Allah baya so? To wanda ya rage gare mu, ya rage gare mu. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Ba wani wa'azi da za a yi ma a ce wai kakkai kaza ko kai kaza ko kai kaza. Kowa ya san abin da ya dace ya yi, kowa ya san abin da bai dace ya yi ba. To menene ake cewa dabara ta rage ga mai shiga rijiya? Mun san wane ne Allah, kuma mun san me yake da shi na azaba, mun san me yake da shi na ni'ima, kuma mun san ba za mu iya rayuwa ba sai da ni'ima Allah. Ita fa lahirar nan wallahi gida biyu ne, babu na uku. Duk wanda baka gan shi a aljanna ba, to wallahi yana ɗaya gidan. Saboda haka ko ba dan ni'ima aljanna ba, dole mu nemi shiga aljanna saboda ne mu kuɓuta da wutar jahannama. Saboda haka ina jan hankalinmu mu ji tsoron Allah, mu yi taka tsantsan ga Allah, kada mu raina Allah, kada rahama Allah ta yaudare mu, mu rinka wato zamana cewa muna ganin cewa ai ko ma me muka yi, rahamarsa ta yalwaci fushinsa, mu je mu saki jiki mu ta yin ta'asa. Akwai wayanda suke yin wannan, sai su ga cewa a ai rahama Allah tana da faɗi da yawa, saboda haka ai mu ba mu da matsala, Ai dai mu musulmai ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah da khalal janna. Wannan sai ya sa mutum ya saki jiki ya manta da Allah, je ta saba Allah, ya ai mu musulmi ne, dole za mu shiga aljanna. To ka ji tsoron Allah, idan ma za ka shiga aljanna, in aka ce sai an ɗan tsoma ka a wutar jahannama an kankare laifukan da mutum ya yi, ai wannan kaɗai ya ishi tashin hankali. Wutar jahannama na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana jiyo ruguginta daga tafiyar shekara 1000, rugugi da zafi da hamami da tartsatsinta daga tafiyar shekara 1000. To tsakani da Allah, ya za a yi ka iya daurewa kai sakan ɗaya a wutar jahannama? Allah ba za mu iya ba. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka kiyashe mu wutar jahannama. Sadaka da Allah da annabi mu daidaita tsakaninmu da Allah, mu lallaba Allah, mu lallaba Allah. Ba wanda ya cancanta a lallaba shi kamar Allah. Mu lallaba Allah, mu samu mu lallaba har mu cika da imani mu shiga aljanna. Allah ya sa mu yan aljanna ne. Allah ka sa mu a jannatin firdaus, da mu da iyayenmu da magabatanmu da malamanmu da ƴan uwanmu, kai da dukkanin musulmai. Allah ka sa mu aljanna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mai malam Allah ya saka da alheri. Akwai ragowar lokaci, akwai ragowar lokaci ga masu tambaya insha Allah.
Ni dai tambaya aka tambaye ni gaskiya nan aka yi wata tambaya ne na kasa ba da ansa, ne ce dama sai na zo wurin malamai zan ba da yi tambayar nan. Wata ce ta tambaye ni, ta ce idan ɗan adam ya rasu, alal misali rasuwa ko a wata ƙasa, za a yi kwanaki ba a kawo gawarsa ba, kuma Allah ya alƙawari sai mutum ya shiga kabari za a dawo da ransa. To sai ta mun tambaya ta ce to wannan tsakanin da ake zama na kwanaki, alal misali kwana 3 ko sati ɗaya ko kwana 5 ba abin da ɗan adam ba, ko misali mutum da mutum da daddare ba abin da shi sai da safe sai jana'iza sai a zahar. To a wannan awannin da ake barin gawa, a ina gawa take? Gaskiya ni dai na kasa ba da ansa, na ce dama sai na zo zan yi tambaya in ji daga bakin malamai, sannan ma sai na koma na ba da ansa. Allah ya ji kanmu da baki ɗaya.
Alaikum salam.
Tambaya ta da nake so na yi, wutar jahannama da Allah ya ce zai sa bayansa a ciki wanda suka bijire masa. To a halittar mu yanzu, mu da muke ƙanana a halittar mu, Allah zai canza halitta ne zai sa bayansa a cikin wutar jahannama, kamar yadda nake jin ana cewa kamar za a kamar canza kamar samudawa da suke manya-manya da mu da muke yanzu ƙanana. Shi ne nake so a fayyace mu yadda halittar Allah, yadda Allah yake magana cewa zai sa bayansa a cikin wutar jahannama. To a halittar ƙananan mu yanzu da muke ƙanana akan samudawa, to yaya Allah zai yi bayansa?
Malama Maryam.
Tambaya. Nan gefen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni dai tambayar da nake da ita, ina so ne in sani Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi aure, ya yi iyali, yana da ƴaƴa? Shi ne abin da ban sani ba. Kamar su Annabi Yaqub, su Annabi Ishaq, to shi ban ji nasa ba, shi ne abin da nake sha'awar na sani. Assalamu alaikum.
Wata tambayar can. Can baya.
Mutane za su yi addu'a
Kuka zo layi sai ki fara
Shi ne nake son in sani ko shin zan iya wa addu'a?
Thank you.
Wa zai amsa tambaya?
Assalamu alaikum. Bayan mun yi first round, sai mu shiga second round. Ni yanzu na zama MC. Tunda alhamdulillah ga mu da malamai nan left, right and center. Saboda haka Malama Maryam za ta amsa tambayar Annabi Musa da tambaya ta farko?
Na farko to zan iya duba ta, amma dai fara ta. Tabbas, kamar da kowa ya sani, a Qur'ani ma Allah ya ambata cewa Annabi Musa lokacin da ya je Madiyana ya haɗu da Annabi Shu'aibu, ya auri yarsa ko da ya gaya masa, ya ce ni uridu an unkiha ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indika. Yace ina son aura maka ɗaya daga cikin wayannan 'ya'yan na guda biyu, akan sadakin su shine zan ɗauki hayarka yi mun kiwo na shekara 8, hajji 8, hajji 8 kamar shekara 8 kenan ko. Yace amma idan ka cike 10, saboda a ka'ida 10 ake yi, ya so in ya gana ma ya masa rage ne, ce in ka cike 10 kuma to wannan kana da zaɓi daga wajen. To a nan gurin malamai sun tabbatar da cikin wayannan 'ya'ya na Annabi Shu'aib guda biyu, ɗaya daga cikin su sunanta Safura. Safura ita ce wanda kamar a Hausa ake ce mata Sahura. To Safura ita ce wadda Annabi Musa ya aura, kuma ta haifa mashi 'ya'ya guda biyu kamar yadda ya tabbata ga sunayen su nan, akwai Jurshum da kuma Al-Ya'azar. Za ka dai sunayen ba sunaye da muka saba da su ba. Kuma ta haife su ne wannan zaman, wannan shekarun da ya yi, saboda immediately aka yi auren sai ya zauna kuma yana tare da matarsa da iyalinsa, kuma yana yin wannan aiki har sai da ya gama aikin tukunna ya taho. Kuma da ya taho da su lokacin kuma ya tafi ya je munajati da Allah. Daga nan gurin Qur'ani bai kuma tambayar ya aka yi da su ba, amma tabbas ya yi aure kuma ya haihu kamar yadda aka rawaito a cikin bincike na tarihi. Kin gane?
Na gane. ‘Ya'yan mata ne ko maza?
Namiji ne da mace, yadda dai aka rubuta, gashi nan namiji ne da mace.
Wanne to?
Na'am?
Wanne za ki ƙara?
Sai zan iya duba a mene, wanne ne?
Yawa, ga wata an turo ma nan an rubuto cewa bacin doguwar addu'a, Allah ya amsa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da Allah ya amsa. Sai aka tambaya cewa sukan yi sauka Alkur'ani da ita da yara su shida, kowa zai karanta misali izifi 10 10. To shine sai ake tambaya, kamar misali idan wanda ya karanta daga Fatiha zuwa izifi 10 farko, to kaga kenan ta izifi 10 ta ragowa, kowa ya yi nasa. To shine sai ake tambaya, daga inda ta tsaya za ta ci gaba da kuma yin ragowar tilawata bacin sun gama wannan saukar, kamar daga izifi 10 sai kuma ta ɗora izifi na 11, 12, har ta gangara ta yi sauka zuwa Suratun Nasi. Ta samu sauka biyu kenan, da waccan da suka yi da a cikin group na yara da kuma tata da ta yi ta ɗora, ta samu sauka biyu kenan. Haka to wataƙila sai na ce innamal a'malu binniyat ko? Kuma shi karatun matuƙar dai an karanta gaskiya, akwai malaman da suke cewa idan aka zo aka zauna, wannan ya karanta wani ɓangare na Alkur'ani, wannan ya karanta wani ɓangare, a ce an haɗa an yi sauka gaba ɗaya, akwai malaman da suke ganin cewa ba sauka ba ce. Amma a nan zauren an taɓa yi wa Dr. Bashir, limamin Alfurkan, an taɓa mai tambaya irin wannan, kuma ya tabbatar da cewa matuƙar mutane suka haɗu a guri ɗaya a wannan zauren, mutane biyar, bakwai, 10 suka haɗu, aka raba Alƙur'ani, aka karanta, aka kammala shi a take a nan, Allah zai ba su ladan sauka, kuma duk wata falala da Allah yake bayarwa ta sauka, to Allah zai ba wa wayannan bayan Allah. A nan aka yi wa malam tambaya kuma ya amsa wannan. To kaga kenan muna sa ran Allah ya ba da ladan saukar. Sannan kuma idan aka dora aka ci gaba daga inda aka tsaya, shi ma har aka kai ƙarshen Suratul Nasi, to Allah yadda ke ma kin samu taki saukar ita kaɗai, tunda dai ai gaba ɗaya kin yi karatun Alƙur'ani. So wannan kenan. Sai kuma to menene ma falalar saukar Alƙur'ani? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan khatama al-abdul qur'ana salla alaihi inda khatmihi 60 alf malikin. Mala'iku 60,000 za su yi wa bawa addu'a a duk lokacin da ya sauka Alƙur'ani. Ka zauna ka karanta Alƙur'ani daga farkonsa har zuwa ƙarshe, wataƙila a kwana ɗaya, a kwana biyu, a sati ɗaya, a cikin Ramadan, mala'iku 600,000, mala'iku 600,000 za su zauna suna maka addu'a. Allah ya amsa ma, Allah ya gafarta ma, Allah ya biya maka bukatunka saboda sauka ɗaya da kai. To kaga kenan wanda yake son addu'a mala'iku da yawa sai ya dage da yawan karatun Alkur'ani, ya ta yin sauka. Yana yin sauka mala'iku za su ɗora yi masa addu'a. Wasu malamai suka ce idan kai saukar da safe to za su yi ta ma addu'a har sai rana ta faɗi. Don kuma da daddare kai saukar to za su yi ta maka addu'a har sai alfijir ya keto. To kaga shi yasa wasu sai su kintaci dab da faduwar rana, rana ana yin sallar magariba sai ka cika saukarka. Kaga sai a daɗe, sai su daɗe su ne maka addu'a. Ko kuma ana kidan da sallar asuba sai ka ɗan rage aya 5, aya sura 10 haka, ana kidan da sallar asuba sai kai karashen saukarka don su wuni su ne maka addu'a. In kuwa ka je ka ce to saukarka kai sai irin can ƙarfe 4 asuba za ka yi khatimar, kaga watakila awa ɗaya kawai addu'a awa ɗaya za ka samu. Allahu alam. Dangane da abin da ya shafi a ƙirar jikin ɗan adam, ba zan iya tuno matanin hadisin ba, amma dai na taɓa jin malamai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a halicci ƙirar ɗan adam za ta koma kamar asalin ƙirar baban mu Annabi Adam, wanda tsawonsa ya kai zira'i 60, zira'i 60. Dukkanin ɗan adam da wanda zai shiga aljanna da wanda zai shiga wuta, tsawonsa ya kai kimanin tsawon zira'i 60. Zira'i ɗaya shine daga hannunka zuwa gwiwa hannu, to shine zira'i ɗaya. So tsawon ɗan adam a ranar alkiyama shine tsawon zira'i 60. Kaga yanzu ina ji duk dai tsawon mutum, duk tsawon mutum watakila ba zai wuce zira'i 5 zuwa 7 ba. To a ranar alkiyama ɗan adam zai koma zira'i 60. Kuma dama can asalin Annabi Adamu a haka Allah ya halicce shi. Kaga wannan ya ƙara nuna mana cewa wato Allah zai ba wa ɗan adam cikakkiyar lafiya, cikakkiyar lafiya da girman jiki, da yadda idan kana cikin ni'ima, ni'imar zaka ji ta da gaske. Idan kuma azaba ce, to azaban mutum zai ɗanɗana kudarsa da gasken gaske, saboda babu lokacin da mutum yake jin daɗin ni'ima fiye da lokacin da yake da cikakkiyar lafiya. Mara lafiya da yake kwanta a asibiti, in aka kai mai abincin dubiya, kaza, farfesu da sauransu, ai watakila da ya ci ma sai ya ji ɗaci. Irin wannan ma sai kaga yan jiya ma dai kawai ake kaiwa. Shi yasa sai kaga masu jiya suna yin ɓulɓul da su gwanin sha. So to kaga kenan wannan ya nuna Allah ya yi wa ɗan adam wannan baiwan ne saboda ya ɗanɗana masa daɗin ni'ima aljanna. An halicci ɗan adam a zira'i 60 da cikakkiyar lafiya, babu ciwo, to wannan ne zai ba shi damar da zai ji daɗin ni'imar. Hakanan kuma wanda ma la ƙaddar Allah ba azaba ta tabbata a gare shi, to shi ma azabar ta fi zama mai zafi a lokacin da yake da cikakkiyar lafiya. Kamar misalin dai mara lafiyar za ka zo kana mai operation, Ba ma ya jin ma zafin abin da kake saboda rashin lafiyarsa. Saboda haka Allah ka sa mu yan aljanna.
Malam Aliyu zai amsa tambaya ta farko.
Tambaya ce mai kyau akan idan mutum ya mutu wani yana kwanan keso. To abin tambaya, tambayar kabari ɗin nan da ake yi da azabar kabari da rahamar da ake samu, ya ake samun ta a wannan yanayi tunda mutum da ya riga ya bar duniya? Ayoyin Qur'ani da yawa sun nuna mana ita mutuwa kamar bacci ce. Wanda ya fara bacci har ya shiga ya yi nisa, ya shiga yanayin mafarki, zai mance da duniya gaba ɗaya, zai dinga fuskantar wasu abubuwa. Wani lokacin zai zaci gaske ne, har ma wani lokaci in ya tashi, in ba ya kula akwai haske a inda yake ba, sai manta ma a ina yake. A wani in yana zuwa garuruwa sai zaci a wani garin yake ko wata ƙasar. To wannan yanayin kenan na mutuwa. Mutum in ya mutu, idan ya samu rahama, rahama tana farawa, tambaya da sauransu suna farawa, tunda Allah yana faɗa mana cikin ayoyi da yawa, musamman a ayar da yake cewa wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Barzakh shine abin da yake tsakanin rayuwa da kuma ranar da za a tashi alkiyama. Wannan barzakh din, idan mun duba tarihi da kuma Qur'ani da yake nuna mana, Allah ya alƙawari a cikin sura ta 10, Suratul Yunus, aya ta 92, ya ce zai bar Fir'auna bayan ya Allah ya yi mar azabar nutsewa, ya ce zai bar shi a yawma nunjika badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah zai bar shi da rayuwarsa, wato da jikinsa, don ya zama aya ga mutanen da za su zo bayansa. Yau shekara sama da 3000 an samu gawar Fir'auna. Tun a 1970 suna jin aka samo su, wani Professor Maurice Bucaille shine wanda ya jagoranci aka yi wannan binciken, aka tabbatar ita ce gawar Fir'auna Annabi Musa. To a cikin Qur'ani ne sai Allah ya faɗa mana shi Fir'auna za a dinga yi masa azaba mafi yawa da safe da maraice. Kaga dai muna ganin jikinsa a gidan tarihi, amma ana azabtar da ruhinsa kenan, ruhi ake azabtarwa. Kuma in mun duba 'yan addinin Hindu, su in sun mutu suna sawa a ƙone mutum tas, sai a zuba tokarsa a ruwa. Kenan suna gudun azaba, su gara a ƙona mutum ma kada suna tunanin da jiki zai samu wannan azaba. To gaskiyar magana, a iya fahimta ta Qur'ani da hadisan Annabi da suka nuna, idan an mutu ana fuskantar abin da yake sakamako kafin kuma ranar da Allah zai tashi mutum ya zama an bashi sakamakonsa mai kyau ko mara kyau. Shine a zarar an mutu za a dinga fuskantar abin da aka samu. Kuma mun duba ma ko da 'yan Misra da suke mummifying jiki, ake naɗe shi, a sa mai, a sa wasu abubuwa da suke sa jiki ya daɗe, za ka ga gawa shekara 5000 ba ce komai ba, wani lokacin ta kafe tana nan. To za ka ga cewar wannan abin shi ne. Wasu kuma suna nan a mutuwa ne ake ajiye su. To duk wannan mutum in ya mutu yana shiga wannan rayuwar ta lahira, tambaya da sauran abin da yake faruwa. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya akan addu'a cewa Allah, Allah kada ka jarrabce mu akan abin da ba za mu iya ɗauka ba, something like that. Ina ganin ta yi kama da addu'ar da take ƙarshen Suratul Baƙara: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا. Ya Allah, kada ka ɗora mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. To da addu'ar da ce kama da ta Kur'ani babu laifi, duk da cewa wasu malamai suna ganin cewa mu fi ba da ƙarfi akan yin addu'o'i da suke daidai da wato koyarwar Alkur'ani. Abinda ba a so a addu'a shine ka haɗa da shirka-shirka, kamar yadda na'ibi ya yi bayani. Wani sai ka ga yana wato kuka da Allah, Yana cewa, "Allah, wannan ka ɗora min talauci kaza da kaza." To wannan ne ba a so. Amma don ka yi addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, "Allah, kada ka ɗora min abin da ba zan iya ɗauka ba," wannan ya zo daidai da irin addu'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya koya mana a Alkur'ani. Ni second round na ina da tambaya ku. Eh, bismillah. Mun kusan karewa.
Tambaya na akan sunayen Allah Ar-Rahman da Ar-Rahim. Da Allah ina so a ɗan yi min bayani akai wanne ne attribute ɗin?
Wanne ne?
Wanne ne attribute? An ce Ar-Rahman shi ne attribute, Ar-Rahim shi ne action. Wanne ne na mutanen duniya gaba ɗaya, wanne ne kuma na musulmai? Ina zama confused.
Ar-Rahman Ar-Rahim. Bismillah.
Kun ga na iya aikin MC.
Assalamu alaikum. Ana tambaya akan sunayen Allah guda biyu, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Wanne ne wanda yake gamamme ya game bayi gaba ɗaya? Wanne ne kuma wanda yake specifically for musulmai muminai? Allah subhanahu wa ta'ala ce wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahamata ta game dukkanin komai. Da musulmi da kafiri da dabba da ɗan adam da aljanu da mala'iku da tsirrai da gini da komai yana cikin ƙarƙashin rahama Allah. Komai ya shiga ƙarƙashin cikin rahama Allah. Ar-Rahim kuma mai jin kan muminai a ranar lahira. Ita wannan ta keɓanci wato iyakacin muminai wayanda suke bautawa Allah. Shine ma'anar sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ita rahama Allah sai Allah ya halicce ta ya kasa ta kashi 100, sai aka ɗauko kashi ɗaya aka sako da ita duniya, da ita dukkanin wani rahama da jin daɗi da tausayi da ni'ima da bayi suke tafa gauniya a cikinta, wannan just ɗigo ɗaya ne, wato is just 1% na gundarin rahama Allah. Ragowar 99% ɗin Allah ya tanadar da ita ga muminai a cikin aljanna. To Allah ya sa muna da rabanta aljanna. Mala, akwai ƙarin bayani? To ga wata tambaya guda ɗaya na ina ji ita ce ta ƙarshe.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kuma ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya na ji daɗin wannan lecture da malamai suka yi. Kuma ni tun da nake zuwa wannan zauren sai in ga wannan lecture taku kamar last week sai na ji ta mun daɗi sosai, wannan ma gashi kowacce dai tana da amfani ƙwarai da gaske. Kuma ba zuwan da za ka yi ba ka amfana ba ƙwarai da gaske. Sannan tambaya ta akan issue ɗin musaffa da malam ya bayani ɗazu akan abin nan saukar Ƙur'ani. So kamar tsarin musaffa wanda za a haɗu masalan ita wannan ba aya ba sura ba, kamar mu ɗauki izu goma goma, a wannan za ku fara masalan kun fara sai ka tsaya, sai wannan ya karɓa shi ma ya tsaya, sai tsarin dai musaffa har a zo a sauke. Then abu na biyu kuma shine me halaccin idan mamaci ya rasu, za ku ga wasu mutanen ana zama ko a kan gawar ko kusa da gawar ko a zagaye ta ana mata karatu na Ƙur'ani. Allah ya saka muku da alkhairi.
Bara kawai na amsa wannan. Me kika ce, Hafsa? A zagaye gawa ko? Menene hukuncin wannan?
Wasu suna zagaye gawa haka, eh, shi ne hukunci. Ya halatta a musulunci a zagaye gawa ana mata karatu Ƙur'ani ko kuma tana gefe ana mata karatu kafin dai a je a binne ta a sauke Ƙur'ani ko kuma a karanta wani abu na musamman.
Eh, a taƙaice to me da farko mu
Ta farkon tana tambaya ne akan musaffa.
Saffa.
Musaffa.
Malam ya magana akan kwana da karanta Alƙur'ani gaba ɗaya, to tana ladan musaffa yake wata ta karanta aya wata ta
Kamar tsarin musaffa shi ma zai iya zama sauka haka.
kamar
To ai malam ya riga ya gama zancen musaffa kam, tunda Aka ce kawo malam fa yana daga cikin manyan masu fatawa na Najeriya, ko mu kuma kawo malam ne kace ya faɗa wurin mu kawo malam wurin kamar Ibn Baz yake a wurin mu a nan, wallahi duk amsar da
Kawu Malam tana nufin Dr. Bashir Aliyu Umar.
Eh, in dai kawo malam ya bada amsa, ba gaskiya ba wanda zai iya zuwa ma ya ce wai ba haka bane. Kin gane abin da ya faɗa cewa idan mutane suka karatu Qur'ani za a ba su ladan kamar sun yi saukan gaba ɗaya, to shi kenan haka ne abin da kawo malam ya faɗa. Kin gane ko? To da kuma duk tambayar da wannan da wanda ke fara duka iri ɗaya ne, ko ba haka bane? Game da kuma yin karatun Qur'ani a gaban gawa, ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iqra'u ala mautakum surat Yasin fa innaha tukhaffifu lakum." Idan kuka ga alamar wani ku zai mutu, to ku ringa karanta musu surat Yasin, saboda tana janyowa na farko su ji sauƙin fitar rai, kuma sannan su ji sauƙin amsa tambayoyi. To don haka ba haramun ba ne, kai abu ne ma da sunna ce ma a ringa karantawa har mutum ya mutu, har a ɗauke shi, har a kai shi, har a daɗe ma. Saboda me? Saboda a ci gaba shi da addu'a. Dan manzo Allah ya faɗa, sahabbai sun je kabari sun yi binne mutum, za su dawo, ya ce: "Ku yi wa ɗan uwanku addu'a, li annahu ana yuf'al." Ku yi mishi addu'a saboda yanzu ana yi mishi tambayoyi. Don haka a ci gaba da raka shi da wannan addu'a har zuwa inda abin da ya fa ya wuce yadda duk muke tunani. Ni yadda nake gani, ba wai kawai daga mutum ya mutu an sa shi a kabari wai yana zuwa kawai mala'iku za su zo su kama yi mishi tambaya ma rabbuka ba. Wallahi abin ya fa saboda mai saboda ku duba tashin kiyama ba fa Allah cewa yayi yawmul kiyama sai an tsaya shekara 40, Allah bai kalle mu ba ma balle mana magana. Haka ne ko ba haka bane? So idan ka shiga kabari, kar kai tunanin wai kawai kana shiga an yi an gama an kama mala'iku sun tambaye ka ma rabbuka ma kitabuka, ko ba haka bane? Mai na tambaye guda uku, wallahi sai an yale ka ka gama raina kanka. Wallahi ka san cewa kai ba komai bane, sai ka matsu kai kanka kana fatan gwara ma a zuwa tambayar ayi abin da za a gama kamun a zo. Kuma idan in layi ake bi, ka gaya mun wace shekarar layi za su in layi ake bi. Idan saboda mala'ikun nan wayansu sun rabe, wayansu sun ce raƙib wa ɗin nan guda su biyu ne kawai, su ne suke rubuta aikin kowa. Wayansu kuma sun ce kowane mutum da yana da raƙib da atid ɗin shi. To kun ga kenan akwai possibility komai zai iya faruwa. Ta iya yiwa raƙib da atid su biyu ne suke kowa tambaya, su yi wa wannan su gama da shi, su yi wa wannan su gama da shi, su yi wa wannan su gama da shi. Kamun a zo kanka yaushe ne kake tunani? Already in ka ji za ka iya tarar da layi, ko ba ka bane ba? Idan kuma automatic ne kana zuwa za su zo su tambaye ka, to shi ɗin ma ba abun wasa ba ne. Babu ɗaya da yake kasance abun wasa. Sannan kuma abu na ƙarshe da lallai ya kamata mu ringa kula shine kawai kowa ya ta ƙoƙari ya san cewa Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya dai tseratar da kai. Wai yadda kake gani in wani ya mutu za a zo a zauna ɗan alhini ɗan ƙanƙani lokaci kaɗan, kowa ya kama hirarsa ya kama dariyarsa, wallahi kai ba ka rayu. Wallahi. So da ka fara kawai ka tsaya ka dage ka yi mai kyau, kuma ka yi ta addu'a, ka yi ta sadaka, ka nemi mai Allah Ubangiji dai ya sa dai cikawar ta yi mai ta yi kyau. Sai na Umar, ku duba wahalar da sai na Umar ya yi a zamaninsa. Baya ba bacci da daddare, kwata-kwata baya bacci da daddare, shi yake yawo ya ji labarin me ake ciki a garinsa, me mutane suke ciki. Kes nawa muka ji irin a tarihi da ake rubuta, ya tarar da gidan wannan matar ma da take dafa wa 'ya'yanta ruwa ta ba su sha ta rarrashin su bacci, ya je cikin su to ya ɗebo gari ya zo ya hura wuta ya dafa ya tuƙa ya ba su, ba tare da ya nuna mata shine ba Amirul Mu'minin ba. Kuma aka aiko da ɗan sako daga Rum ya zo yake tambaya ina ne gidan halifan ku, aka ce gashi can, in ka je can gindin bishiyar can za ka tarar da shi yana bacci. Saboda baya bacci da dare, sai da rana ya kwanta yana bacci, mutane suna harkar su, da daddare kuma su suna bacci, shi kuma yana gadin su. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? To amma bayan ya rasu sai da ya yi shekara 8 da mutuwa tukunna, sannan ɗansa ya yi mafarki da shi. A lokacin aka nuna masa Abdullahi Umar ya mafarki da shi ya fito daga kabari yana share gumi. Kun sani yana daga cikin shahidai wanda manzon Allah ya ba shi albishir cewa shahidi ne daga cikin wanda za su shiga aljanna, suna daga cikin ashirin mubashirin bil janna. Abu nawa ne a sai da Umar bai samu ba na dama, amma a ɗansa Abdullahi ya gan shi ya fito yana share gumi abokinsa, yake gaya masa yake cewa tun da ya mutu sai yanzu aka gama yanzu shekara 8, tun da ya rasu shekara 8.
Shekara 8 ɗin nan kowa ma ya gama harkarsa ya manta ko, amma shi sai yanzu aka gama da shi, kuma ya ce da shi ba don rahamar Allah ba da bai tsira ba. Ba don rahamar Allah ba da bai tsira ba. To dan Allah, Allah ya sa da za mu daina ɗaukar wannan abu da sauƙi. Amin.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa dukkan malamai da alkhairi kamar yadda aka saba.
Wani yana gaba.
An gama.
An rufe, an gama.
An rufe tambaya.
To ga namiji ne.
To daga shi an rufe.
Yana tambaya ne akan wanda yake guje-guje a cikin mota, direban yana guje-guje, wani yana gaban mota daga gefe, sai ya daki ko fitilar titi ko wani abu, sai shi wannan wanda ya leko shi na side ɗin ɗaya side ɗin ba direban ba, sai ya faɗo sai ya mutu. To yaya makoma kafara shi wannan direban yake, tunda shi ne yake guje-guje, ma'ana kamar yana ganganci kenan?
Ƙofa ta buɗe.
Ba ƙofa ce ta buɗe ba, ganganci yake, sai ya daki fitilar titi, sai na gaban da ya leko sai ya mutu a cikin motar, shi kuma direban ya rayu. Yaya kuma wannan kafara ta Malali na?
A ba da tambayar tukuna.
Assalamu alaikum. Ɗan uwa ya tambaya akan mutum ne yana cikin mota da wani a gefe yana ja, sai ya zama ya dinga ganganci da motar, yana ganganci har ya je da ke fitilar gefen titi, kuma na gefen ya leko sai ya mutu. To shi ne yake tambaya ya kafarar yin wannan yake. Ganganci ne kuma Allah dama ta yi an yi kisa da ganganci, a nan ma ya faɗi abin nan. To tunda akwai kafara a cikin ayar, kafarar wannan direban ne zai, tunda shi ne ya ganganci, da bai ganganci ba ba za a yi wannan hatsarin ba har a mutu. Kuma ko kotu aka je, ba sani ba akwai lauyoyi a nan ko masu shari'a za su ga abin ga wanda ya yi causing abin. A akwai abin da ake cewa causation. To wannan shi ya yi causing abin kuma shi ne responsible, shi ne zai kafara wannan insha Allah. Allah ya kiyaye.
Sai ya kuma.
Sai ya kuma ta rufe ta ba za a iya ba wa Malam Ahmad Badawi ya rufe taro da addu'a bayan to Allah ya saka da alkhairi. A Profesa ya yi umarni daga idan ya kuma ta kammala jawabin godiya, Alhaji Nura, Alhaji Ahmad Badawi zai rufe taro da addu'a insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni dai jikina ya riga ya yi sanyi ne ba. Wallahi, ko lakcar nan bata sa jikin ku ya sanyi ba. Gaskiya ta girgiza mu. Da daga farko ta profesa muna ɗan jin wannan, muna jin da sauƙi sauƙi, sai kuma waɗannan suka karɓa, sai abin ya daɗa rafke mu. Ai, masha Allah, ba abinda za mu ce, an tunasar da mu dai abubuwa, jiki kuma ya riga ya yi sanyi. So ya rage gare mu, ya rage gare mu, dole mu tashi a tsaye ga kuma wannan babban wata da aka daɗa a faɗaitar da mu cewa a ciki za mu nemi gafarar Ubangiji, a ciki mu nemi gafara, mu nemi gafara, mu nemi gafara. Ga sahabbai nan waɗanda Allah ya riga an Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaida musu ƴan aljanna ne, amma ba su saki jiki ba. Dan shi sai na Umar ne ko sai na Abubakar ne aka ce ya ce in kafa su ɗaya ta shiga aljanna sai ya ga ɗayan mata sannan zai tabbata. To duka irin abubuwan su me muke yi mu a duniya, me muke yi? Wallahi sai neman gafarar Ubangiji.
Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana. Mu tashi a tsaye wannan kwana 10 kawai mu sadaukar da ita, kawai mu dinga yin neman gafara da abin da za mu nemi tsira ga Ubangiji. Allah Ubangiji ya sa muna cikin yardaddun bayan. Mun gode malamai, ba abin da za mu ce sai Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara muku ilimi mai amfani da lafiya da imani. Mun gode malama, abin da za mu ce mun gode. An faɗa kuma mako mai zuwa ma akwai, kuma an so ma ɗan kaddara mana abin da za a yi. Muna daɗa shan a wannan ɗin ilimi. Allah Ubangiji ya sa mu yi amfani da shi mu kuma riƙe a kanmu. Allah ya ba mu ikon riƙewa. Mun gode sosai, Allah ya saka muku da alheri.
Domin hakika lakcar ta yau ta girgiza mu ƙwarai da gaske. Kada ma mutum ya yi tunanin cewar wai abubuwan da yake yi zai isa, to kwata-kwata ma a ce ba komai muke. Don haka gaskiya gaskiya kowa ya koma ya je ya assessing kansa kuma ya checklist ya ga me yake yi, me kuma baya yi. Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Salati 10 ga Annabi. Karanta kurkun uku uku ga iyayenmu da kakanninmu da suka gabata, Allah ya musu rahama. Karanta kurkun Allah uku uku ga kawunan mu, ta mu ta zo, Allah sa mu